Shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda aka sani, yau Majalisar Zartarwa ta Jihar Kano ta gabatar da zamanta da saba yi na sati-sati. Ta yi wannan zama a yau ɗinnan 18 ga watan 12 shekara ta 2024, wanda ya zamo daidai da wato ranar 16 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1446 bayan hijira. A wannan zama na yau, kamar yadda aka saba, Majalisar Zartarwa ta jihar nan ta zartar da ƙudure-ƙudure waɗanda suka shafi ayyukan ci gaba a wannan jiha tamu. A ɓangaren ba da ruwan sha, ina so jama'a su yi la'akari da yadda nake bayani gaban ku, ku 'yan jaridan nan. Ba ni kaɗai ba ne, kamar yadda kuka gani daga dama na akwai kwamishinan lafiya na jihar Kano, haka kuma daga haguna akwai kwamishinan ayyuka da gidaje na jihar Kano. A ɓangaren ba da ruwan sha, wannan majalisa ta zartarwa ta mai albarka a yau ta amince da kashe kuɗi har naira miliyan 111,478,000 da naira 34 da kobo 25 a don saboda inganta wato tsarin noman rani da ke Thomas Dam. Kuma haka idan aka ɗauki ɓangaren lafiya, wannan majalisa ta zartarwa yau ta zartar da ƙudure-ƙudure waɗanda suka shafi wato ayyuka daban-daban a ɓangaren lafiya, har da inganta wato ainihin asibitin Sheikh Muhammad Jidda da kuma ayyuka don inganta wato ainihin dental center, wato asibitin nan na kula da harkokin haƙori. Idan muka ɗauki dukkan ayyukan da suke a ƙarƙashin wannan ɓangare na lafiya, a yau majalisar ta amince da kashe kuɗi jimlar naira miliyan 869,025,000 da naira 758 da kobo 5. Haka a ɓangaren ilimi, kamar yadda kuka sani, wannan gwamnati babu shakka ta himmatu wajen tabbatar da ingantuwar ilimi a jihar nan. To a wannan yunƙuri, gwamnatin na farko dai ta sauke nauyin da gwamnatin da ta gada ta kasa saukewa, saboda ɗaliban jihar Kano, wato 'yan asalin jihar Kano da suka yi karatu a jami'an nan ta Near East University da ke ƙasar Cyprus. To ana bin ɗaliban bashin kuɗin makaranta, wanda mai girma gwamna da kansa ya je ya nemi tattaunawa, kuma ya tattauna ɗin da hukumar zartarwa ta wannan makaranta da nufin sauke wannan nauyin da gwamnatin baya ta kasa saukewa. A wannan ɓangare ne mai girma gwamna ya wato ainihin amince, majalisa kuma ta yarda da amincewar na kashe kuɗi don biyan wannan kuɗin makaranta na yara, wanda tuni kamar yadda na faɗa sun gama karatun amma ba su da sakamako saboda bashin da ake bin su. Naira biliyan 1 da miliyan 952 da dubu 559 da naira 803 da kwabo 36. Idan ka haɗa wannan da aikin da aka yi na samar da kayan karatu, to zai baka jimla naira biliyan 4 da miliyan 300 da dubu 559 da naira 803 da kwabo 36. A wannan ɓangare na wato ainihin inganta ilimi kenan. Idan muka je ƙarƙashin ma'aikatar ayyuka da gidaje, babu shakka kamar yadda kuka sani, ita wannan ma'aikata ma'aikata ce da take kamar zuciya ta wato ainihin gwamnati wajen gudanar da ayyukan ci gaba ga jihar nan baki ɗaya, cikin kowane lungu da kowane saƙo da kowane sashe na jihar nan. Don haka ba dare ba rana, kullum za ka tarar ma'aikatar tana ayyuka na raya ƙasa lungu da saƙo. To a wannan zama Na wannan na majalisar zartarwa a yau, Majalisar Zartarwa ta jihar Kano ta amince da kashe kuɗaɗe masu yawan gaske don ci gaba da ayyuka a wannan ma'aikata. Ayyukan nan sun hada da wato ainihin da suka shafi gine-ginen gidaje da kuma ainihin sa wutar lantarki a tituna irin mai amfani da hasken rana, musamman ga hanyoyin nan da aka yi ta yi na raya karkara na 5 km. Da irin wannan ainihin fitilu an sa su kuma ana ci gaba da sa su a ƙananan hukumomi daban-daban, har da Albasu Local Government, Ɗanbatta Local Government da dai sauransu. Jimlar kuɗin da ayyukan da wato wannan ma'aikata take yi za su ci, kamar yadda majalisar zartarwa yau ta wato ainihin sahale, shine biliyan 22, biliyan 22 da miliyan 759 da dubu 642 da naira 458 da kwabo 17. Babu shakka, kamar yadda wannan gwamnati ta saba, za ta ci gaba da ayyuka irin waɗannan daga nan har zuwa lokacin da Allah ya ɗeba mata wa'adi. Muna godiya gare ku da kuka samu lokacin sauraron mu, kuma muna godiya ga al'ummar jihar Kano gabaki ɗaya da irin fahimtar da suke nunawa ga wannan ainihin jagoranci a ƙarƙashin mai girma gwamnan jihar Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf. Muna kuma godiya da irin addu'o'i da muke samu yau da kullum daga al'umma. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.